Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa masu albarka, muna muku fata alkhairi da kuma murnan sake kasancewarmu a cikin wannan shiri na maraba da baƙonmu daga wannan zaure na Alfaruk Multimedia. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau a cikin zauren namu mun yi babban kamun da ba mu da abun faɗi sai dai mai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ta yadda ya haɗa mu da ɗaya daga cikin, bayan kasancewansa malami gare mu, shugaba, jagora, kuma yana matsayin cikin iyaye, cikin shugabanninmu na addini da rayuwa baki ɗaya, wanda cikin taimakon Allah yau da ni'imarsa muna tare da babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Uthman daga jihar Kano. Akan kalla, barka da shigowa. Shekana, barka da isowa. Alhamdulillah malam, ya fama da jama'a? Alhamdulillah, ya al'amura wala Allah ya saka muku da alkhairi. Amin, amin, amin ya shekana. Jama'a masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani a irin wannan bagire, ba bagire ne da za ka iya cewa ga abin da za ka tuntuɓa ko ka ce a yi ba, tunda wanda ke tare da kai masanin abin da ya kamata ne. Don haka a wannan karo za mu ba malam dama ne kai tsaye, buɗaɗɗiyar dama a matsayin maraba, mu ji saƙon da yake ɗauken ma al'umma musulmi da shi, wanda muke fata insha Allahu ta'ala za su amfanar da mu ba tare da shi sun cutar da shi ba. Akan wakalla, barka da shigowa. A matsayinku na iyaye, shugabanni, jagororinmu wanda muke muku fata alkhairi, malam, ba mu san wani saƙo ne ake da shi da za a isar ma al'umma a irin wannan lokaci da muke ciki ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan rana ta 21 yau ga watan Aljumada Al'ula, wata na biyar a kalandar Musulunci, shekara ta 1443 bayan hijiran manzo sallallahu daga Makka zuwa Madina. Allahumma salli wa sallim alaihi wa barik alaihi. Kuma cikin baka 25 daidai ga watan Disamba 2021 a kalandar Bature. Wato saƙon da nake da shi, da na shigo wurin sai na ga tunanin ya rassantu ta fuskoki iri-iri. Farko dai, yani farin ciki na na farko, yadda na ga wurin ya faɗaɗa, ya girma, ya girmi abin da na gani a baya kusan shekara ɗaya ko biyu da na zo nan. Yawwa, sai na ga wurin ya girma, ya kai balagan da a dacen bai kai ga haka ba. To na biyu sai na ga, ah, to in dai har kun yi ƙoƙarin da wurin ya haɓaka haka, to akwai yiwuwar ya sake fin haka. Haka muke kyawun zato. To wannan sako na uku zai ba da dama ka gode ma Allah kan ni'imar Allah, saboda ni'ima ce. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Sura 14 aya ta 7. Ku gode min in ƙara muku. To wannan ni'ima ce da ya kamata kai Malam Umar Shehu da sauran 'yan uwa dakkan matasa da kuke wannan aiki tare, ku ƙara gode wa Allah kan da ya makkana ku, ya ba ku wannan damar aiki ya ɗoro. Sannan farin ciki na gaba da na ga 'ya'yanmu da ƙananan yara suna ba da himma akan neman haddace Ƙur'ani da sanin harkoki na ilimi. To wannan abun farin ciki ne, saboda shi yaro ka fara mai gini tun yana ɗan ƙarami. Sun ce ice tun yana ɗanye kake tankwara shi. Kuma sun ce wa alam anna ta'lima fi sigari kan naqashi alal hajar. Wai karantar da yaro yana ɗan ƙarami kamar kai karciya akan dutse ne, ba abin da zai gusar da shi ba. Shine aikin da kuke yi a nan. Sannan abu da ya faranta mare kuma, kuna da wani yanki, wani reshe, gashi nan Alfaruk Multimedia. Daga jin media to kasan ana tafiya da zamani ne, ba ma media ba, a multi. Bature ya san kalmar prefix da suffix. In ka ce multi, prefix ne, media suna ne. Kenan kalmar multi tana sifata shi ne. Ma'ana ba ɗaya ba, ɓangare ɗaya muka tsaya ba. Multi ko multi in ji Amerikawa kenan, yani ilam ta'addudi, muta'addid. Kenan ana tsammanin a samu wata fikira wadda take ta haɓaka ta tafi da jiya da yau. To na tabbata daga cikin haka ɗin ne irin wannan hirar da muke. Wannan duk na gaya maka muƙaddima, shimfiɗa ne kafin da kai ga abin da nake so na faɗi. Wannan saƙo na kenan, na muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara riƙe hannunku, ya ƙara tsarkake niyyarku, ya sa kar ku gajiya. Sannan kafin na kai ga abin da zan faɗa, Duk wanda ke son ya ci nasara yana buƙata abu biyar. Suka ce kullu man arada an yuhaqqiqa najahan fi majalin min al-majalat al-hayatiyya labudda an tatawaffara fi juhudihi shurutun khamsa. Aina na farko shine awwalu ma yajibu tahdidul hadaf, abinda suke kira discover a course of action. Ka gano wai me kake so kai ne. Yanzu ko kun gano, Malam Umar, kun gano kuna son ku yi academy, kuna son multimedia. Ba zai yiwu ka yi abu daga farag ba. Ba za ka wayi gari ka ce to ina son zama na a ce me ka ce ban sani ba. Ba zai wani hauka ne. Damina in ta zo za ka ce ina so in yi noma kenan, ka gano hadafi kenan. Dole a rayuwa ya zama kana da hadafi. Hadafinka, hadafinmu shine 'yan baya su tsora ka inda muka tsaya, ya fi namu kyau. Misali, misali, misali. Dole shine na farko in kana son ka samu nasara, ka samu hadafi. Na biyu, bayan ka gano hadafi, sai abin da suke kira mubadara, aka ɗau mataki, shi suke kira initiative. Na gano wannan flower tana da kyau, ina so in shuka ta. Ka gano kenan. Inda za ka shiga kana zan shuka, zan shuka, ba ka motsa ba, ba abin da zai faru. Sai ka yi mubadara, barin je in nemo ta, mubadara kenan. Da kuka gano wannan aikin alkhairi, na biyu mubadara, ɗaukar mataki, shine initiative. Na uku, wanda shi fi na farkon wahala da na biyu, mutaba'a ilal ghaya. Kar abin ya tsaya. Mutum ne zai tafi Kano, sai zo ronda a Kaduna, shatale-tale, yana ta kewaya, yana ina hanyar Kano, ina take, har ka shekara 100 ba za ka tafi ba. In dai ka zo daidai setin ka ɗora mana, amma kana ta dawurwura, to shine mutaba. Yana daga cikin abin da ke kashe tafiyar mu a wannan yanki namu, iya abin da muka sani, sai mu fara ba far sai a nemi mu arasa. To ɗabi'ar aiki tana buƙatar mutaba'a, muwasala, shi suke kira sustainability. Ba ka fara abin kirki ka tsaya. Ɗalibi da ya samu admission a KASU misali, ko a ABU, zangon farko na karatu da ya fara bai daina ba. Yana ji yana gani abokanan farawa za su fito da first class ko 2-1 ko 2-2, shi ko an bar shi a kwandon shara, sai na dama saboda baka yi mutaba'a ba. To ka gano wani abu da kake so ka yi, ka ɗau mataki, abin ya ɗore. Nan ne ganin bantan wambai, in ji masu magana. Wahalar idan baka yi haƙuri ba, ba za ka ɗore ba. In za ka kalli ƙalubale, in baka samu haɗin kan abokanan aiki ba, da wahala, saboda ya
Kenan malam, mutumin da ke buƙatar dawwama da mutaba'a ɗin, wasu abubuwa ya kamata ya kiyaye?
Ai da farko tukun ya zama yana da ikhlasin niyya. Na biyu ya zama to ya ta addu'a. Na uku ya yi koyi da waɗanda suka gabace shi a filin da wani ya riga ka. Kamar da na samu labari kun zaga makarantu saboda ku ɗauko samfuri samfuri. Sannan idan da manya da suke tare da kai, iyaye, baba, ai mana addu'a, muna da aikin alkhairi, ai wallah. Da malaman da muke da yani fiqa game da su, ku taya mu addu'a. Saboda haka ka gano abu, ka ɗau mataki, mutaba'a. Na huɗu, abin da suke kira wato ainihin itqanul amal, itqan, professionalism, mihaniya. Ka nuna ka kware, ka nuna ka san abin da kake yi. Kamar da ka faɗa, ai kun sai kyamarori waɗanda suke ainihin sun matare gaba. Muhimmin lamari ne, saboda abin da kake takama da shi a yau, ka bashi 'yan lokuta kaɗan, za a zo a girme shi. To sai mu je mu sha gaban zamani da shekara kusan 10 masu zuwa. Wannan inda hali ya kamata a samu shine abu na huɗu, ka nuna takaniya, ka nuna itqanul amal, ka nuna mihaniya, ka nuna kasan kai ba dan kawai ba ne a duniya da ake da ita. Wannan shine abu na
Ba da rashin irin waɗannan na daga cikin abin da ya janyo mana ci baya.
Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A arewa da muka santa, gidan albarka, gidan addini, garin Shehu Dan Fodio, garin manyan malami, garin Sheikh Gumi, Allah ji kansa, sai muka wayi gari kamar ba ma kamanta ƙoƙarin su. In ka koma ɓangaren siyasa sai ka zudda hawaye. Ina irin Sardauna. Na je asibitin kashi can wurin mu Kano, Orthopedic Dala. CMD ya ce, malam, za mu yi bikin cika ko shekara 60 ne ya ce da gina asibitin nan. Ya ce amma za mu tashi mu kai ziyara Raba. Raba garin Sardauna kenan.
Ce saboda me? Ya ce a lokacin da Sardauna ya buɗe asibitin ƙashi a Kano, ai ya san da yankin da ya fito, Sokoto, ya san da Raba, amma ba nan ya kafa asibitin ba. Nan ya zo ya ce a ɗibi duk inda ake so a Kano. Kaji ganjan ɗan ƙwarai. Da ya tashi gina ABU Zaria, ba sunan shi ba ne har yanzu? Sokoto babu fili ne? Nan ya zo ya samar da jami'ar da ni in na ce duk Afirka kafin ka samu wuri mai fiɗin ABU sai ka tona. Kishi da sanin al'ummar shi muka rasa a yau. Ka fahimce ni? Kuma ga malaman da suke tare su irin su a Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya ji kamalan, tsayawa tsayin daka, ba duniya suka buƙata ba alal misali. To irin waɗannan, in ka koma ɓangaren tattalin arziki, akwai amana. Allah ji kamalan Na'ibi Suleiman Wali daga Kano. Kai haƙuri, ina baka misalai daga Kano da inda na fi sani kenan. Malam Na'ibi kafin ya bar duniya, Na'ibi Suleiman Wali, cikin duk abokan Sheikh Gumi ne, ya ce an yi lokacin da wani mai kuɗi a Kano, ko ɗan tata ne, ya ce so a lokacin kuɗi a cikin jaka ake zubawa, sulalla ne, ƙwandaloli. Ya ce zai tafi kasuwa, aka tara kuɗin a cikin kamar amalanke ko bayan jakuna, sai bakin jakar sai ya buɗe, kuɗin duk suka zo sha a kan titi. Aka ce da jama'a, aka jama'a ku zo ku taimaka. Haka aka zo aka tattara kuɗin, kwandala bata ciwon kai ba. Ka kawo yau mana.
Ta kashe mutum ma ke tun kafin.
To madalla. To yanzu misali ka je ka ɗibi kuɗi daga banki, bandar bandar nairori, ya zo baje a kasuwa a Kaduna ko Kano, ka ce akwai waliyai. Ina waliyan suke za su kwashe maka? Ai ba
Ba nisa ba, akwai matan da ɗanta ya taɓa tsintan kuɗi. Aka zo ana cigiya, sai ya ce ya gani, ya shiga gida ya ɗauko. Ana fito da shi, sai matan ta fito tana ta faɗa amma ɗanta hasada, ya samu arziki.
Allahul musta'an.
Kuma mai kuɗin ne ya dawo.
Ya salam. To ka dubi wannan misali, irin wannan ɗabi'a a wancan lokacin kuɗin bai yi ciwon kai ba, aka tara aka sallame shi. Bambancin jiya da yau kenan. Shi za muke samun mushkila da matsala a rabu. Kaka yi magana kan cin amana da rashin kulawa da matasa da shaye-shaye da fasikanci da tsiraici da fasadi ga haddith a siyasar gatanan, a malantan astaghfir, babu jagoranci ɗaya da zai kai jama'a tudun mun tsira. Saboda haka kafin wannan ban kai ga abin da zan faɗa ba tukun, me kake so kai? Na maimaitawa ne, li'anna ma takarrara taqarrara. Na farko ka gano abin da za ka yi. Na biyu ka ɗau mataki, mubadara, shine initiative. Na uku mutaba'a, muwasala, sustainability. Na huɗu ƙwarewa, professionalism, taqaniyya, itqanul amal. Na biyar ikhlasun niyya. Kar kai dan a ce ne na fi kowa iya la, sai Allah ya karya mutum. Abubuwan abin da kai dan Allah, wallahi shi ke ɗorewa. Lokacin da Maliku ya rubuta Muwatta, sai aka ce Imam na Malik ka rubuta Muwatta, Ibnu Abi Dhi'b ya rubuta Muwatta kafin ka. Sai ce ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li ghairihi inqata wa infasal. Ba muna nufin Abi Dhi'b ba shi da gaskiya, sai ku bari na Allah shi zai ɗore. Saboda ikhlasun niyya shi zai sa komai ya ɗore. Wannan su ne kusan muqaddima ta kafin na kai ga abin da zan faɗa. Amma abin da zan faɗa inda lokaci, ina so in ja hankalinmu ne zuwa ga aya mai lamba 33 da 4 da 5 da 6 da 7 a sura ta 80. Yani a cikin sura ta 80, suratu Abasa wa Tawalla, Allah ya ja hankalinmu zuwa ga wata rana mai bala'i, astaghfirullah, wanda a ciki kusan shine huɗuba ta jiya a masallacin Maiduguri Road a nan Kaduna. Na ce sunan huɗubar wato ranar da za a yi fintinkau daga mafiya kusanci gare ka. Allah ya ce fa'iza ja'at as-sakha. As-sakha suka ce rana mai ƙaraji, rana mai firgitarwa, rana mai tsoratarwa, ita ce as-sakha, ɗaya daga cikin sunayen kiyama. Ya kira ta at-tamma a wata sura, an-nazi'at. Idan as-sakha ta zo ya take? Sai ce yawma yafirru min akhi, ran da mutum ya firru, zai katakau fintinkau ya bar akhi, dan uwan shi. Kaga mutum na farko kenan, ba kuma dan uwa na gari guda ko dan uwanka na jini. Me yasa muka ce? Saboda in ka kalli yani abin da zai biyo baya, aya tana da siyaqi da lihaqi. Lihaqin ayar na nuna maka dan uwan jini ne, dan sai ce wa ummihi. Mutum zai gudu ya bar dan uwan shi na jini da uwarsa. Uwa ina irinta?
Haka za ka gudu ka batta a wannan rana. Wa abihi, da baban shi, wa sahibatihi, da matar shi. Matarka ita ce mafi kusacin mutum gare ka. Kun lulluɓa shimfiɗa ɗaya, kun ji jikin juna, kun hayayyafa. Haka za ka gudu ka batta saboda wancan rana. Matarka ita ce wa sahibu bil jam, in ji wasu malamai suka ce matarka ake li'anna hiya sahibatuka bi jambi. Haka mutum zai gudu ka ta kawai ya barta. Mutum huɗu kenan. Wa bani, da 'ya'yan shi, ummihi, akhihi, min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa bani. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'an yughni, aya 37, duk cikin suratu Abasa. Waɗannan guda biyar kuma ka duba da ya zo kan mutum na ƙarshe ce wa bani, bai ce wa banatihi ba. Saboda me? Saboda Larabawa ba sa son 'ya'ya mata. Wanda kuka fi sannan Allah ta su za ku gudu ku bar su. To wannan shine ƙashin bayan magana ta. Mutuna wannan rana da take zuwa, ran da Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu, can cikin suratu Al-Furqan, mutum zai ciji yatsa ran da sama ke bindiga tana ɗayewa. To muna duniyan nan za mu tunkari ranar. To da me za mu tunkara? Da ilimi mai amfani, da aiki na gari, da assasa aiki na kirki. Ya kai ɗan siyasa, da siyasarka me za ka yi saboda wancan ranar? A zaɓe ka, sace dukiyar jama'a, ka goyi bayan kafirai kan kafircinsu, ko mai buƙatar ka? Yanzu kaga misali, magana ke ta da magana. Ai wata tatsuniya ta fito, wai sarauniyar kyau, wai daga Kano, wai kafa ta yaɗa labarai na duniya, wani ya gaya min bata taɓa damuwa ta ɗauki wani labari na gari game da mu ba, amma ta ɗauko wannan tana yaɗa ma duniya. Eh, saboda akwai ajanda ne. Kuma sai ka samu 'yan siyasan da wai suna son su mulke ka, wai suna rigima da Hizba a Kano don me ta ce wannan laifi ne. Ha, kuna son kuma ta mulki, sannan kuna faɗa in an yi faɗa da sabon Allah. A to ai ta hukumar Hizban ai an yi ba ta yi magana. Kai ka yi magana mana, kai ma musulmi ne. Ko dai ya zama a'a, kana rigima an ce kar a saba wa Allah, kana son a saba ma Allah kenan. A ba mutum in ba manufar ku ba kenan, me naka na cewa za ku yi magana a kai? In mutum fitsararre ne ya fito bana fitsara mana. Misali, sabon Allah za a yi, bayyana tsiraici, fasikanci a garin musulmi, ya kamata kai kuka ne an keta alfarman Ubangiji. Amma kana faɗa da hukumar da take rigima da barna, dalili a to ai 'ya'yan manya sun yi, me yasa ba su yi magana ba? Kai me hana ka magana? Me hana ka magana? Kai ka fito ka ce eh, wannan fitsara ne, malamai kun kasa, mu mun yi, Allah ka yarda da mu. In ka isa ka je ku je ku yi mana. Sai ba ka yi ba, wanda ya kana rigima shi ke nuna kana da muguwar ajanda game da addinin Allah. To jama'a, ku tuna ga lokaci na tafiya. Kuma siyasa mu zamanto mai kishin kanmu. Siyasa manufarta ta kawo alkhairi ga al'umma da kwanciyar hankali. Mu nisanci munafinci, mu nisanci cin amana, mu nisanci hauhawar da farashin kaya. Yau ga Ramadan na karatowa, akwai wanda suka fara kila sayan hatsi suna ɓoyewa saboda Ramadan. A yanzu haka 1997, yau shekara 24, na fito daga Ghana zan shigo gida Nigeria, sai na bullo ta Togo, ta Aflao, na shigo ta Ela Konji a Benin Republic, na shigo Cotonou 97. Kuma ranar 31 ne, madalla, ranar 31 ne ga watan Disamba, ana gobe 1 ga January 1998. Ɗalibanmu suka bani masauki, suka kai na ce kai ina mura, bari je in sai magani. Sai na je pharmacy, wato pharmacy da Faransanci. Sai suka ce ai wannan maganin da zaka saya mun karya farashin da rabi. Ce to, sun rage farashin kuɗi. Sai na tambaye su da Faransanci, na ce pourquoi, pourquoi, that is because of what, limadha? Sai suka ce ai saboda mu Kirista ne, murnar bikinmu na Kiristanci, in ji su, kuma za a shiga sabuwar shekara, saboda rangwanta ma jama'ar. Na ce wayyo Allah. Sai gashi Allah na ce wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'alu. Madalla, shine mahallin shahid. Nace to gashi Allah ya faɗa a Suratul Anfal aya 74, kafirai suna son juna ƙofa. To kaɗan daga ciki, to daga cikin aikin media irin naku yaɗa irin wannan saƙon, wanda zai ji ya ji.
Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Rasul alim can cikin Al-Anfal. Saboda haka daga cikin abin da ke damu mu kenan, mace-macen aure. Mai dalili? Rashin kula da tarbiyyar yara. Ka haifi 'ya'ya ka ƙi musu tarbiyya. Wai ka haifi ɗa ka turo shi wai gari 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 ya maka tarbiyyar 'ya'yanka. Wani irin zalunci ne wannan? Ko gashi kun taskance 'ya'yan musulmi nan, kuna karantar da su, biyan ku za a yi, biyan guda nawa yake? To wannan shine babban abu. In ka gina ɗan wani, Allah zai gina ka. A wannan ka'idar Ubangiji ne. Amma ga yaran muka gansu a bakin titi ana barace barace. Wani yaro ya zo NYSC, wata ran zai kai shekaru nawa, a nan flyover a Zaria. Yaron kafiri ne, sai ya kira abokin shi kafiri ya ce, "Zo in nuna maka yanda Hausawa suke." Da Turanci broken, "Make I show you how dem be, make I show you how dem be." Bari in nuna maka yanda Hausawa suke. Sai ga yara almajirai sun fi mutum wajen guda 20. Na samu labarin flyover a shekaru daɗewa. Sai ga yara sun yi cincirindo sun tunkaro inda yake. Sai gaya ma abokinsa, "Zo ka gani." Sai ya siyo biredi. Shi yaron kafirin da ya zo NYSC, Eh, da ya yago biredin sai jefa ƙasa, sai taka.
Wanda ya zo NYSC.
Sai ce almajiri suka taho da gudu kwa suka faɗa kan biredin. An fa taka biredin amma suna ci. Sai ce, "Look and there, na so dem be." Haka suke, mu kenan. To mai dalilinka ka haifi ɗa ba ka yi mai tarbiya ba, ka bar shi yana sace-sace, yana barace-barace, ya shiga can ya shiga nan, kallace-kallace na banza a talabijin, babu ƙur'ani, babu azkar, babu tsafta, ga yunwa, ka miƙa ma shedan ne naman farauta. Kuma wallahi Allah zai tambaye ku iyaye, dan ya ce qu anfusakum wa ahlikum nara, At-Tahrim aya ta 6. To yana daga cikin aikin ku ku yada wannan saƙon. Mace-macen aure. Wani ce da ni, "Wallahi malam, a yau in ka je kotu kashi 80 cikin 100 rigimar aure, an aura an saki." Mai dalili? Ba dan a zauna lafiya ne. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, cikin Rum aya 22 zuwa 21. Sannan ina baka ne a raɗe ga masifar hasada tsakanin kada wani ci gaba sai na gaban shi, sai na karya shi. Me zafi? Ga yawan masifar zagin malamanku. Daga cikin bala'i, malaman nan me suka ci muku? Oho, su koya muku duniya, su koya muku lahira. In amarya bata hau doki ba, ba a dora mata kaya. Wanda daga cikin duk sa ce malam Su malam kanka sani.
Malam, wata musiba ya taso ma al'umma, malamai suka sani. In an yi mutuwa su Rikicin auren su sulhu Su ne.
Su ne. Komai su ne. Su ne. Su haɓare.
Babu ko godiya.
Yau godiya, godiya ya ma canza riga mana ce haka na maka Allah hadda ko yana saboda muguwar zuciya. Fasto a ƙasar nan zai iya kiran gwamna ya yi masa ihu, ya ce kai kaza, ya ce my lord ko whatever, amma ban da duniyar Bahaushe. Hatta karin maganar Bahaushe akwai izgili ga malamansu. Ai ta malam ba ta wuce amin, ma'ana shi bai san duniya ba, kidahumi ne kan zana cikin masaki da kwando. Shi ne ma'anar maganar. Bismillah an haɗa malam, wato hata ma faɗa bismillah suke yi. To wannan musiba ce babba da hasada. Halinmu kenan. In aka buɗe islamiyya biyan kuɗin Laraba ana jin haushi, amma sai arne ya buɗe makarantar da yake cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruwa, kaga ana biyan kuɗin. Kuma ga baƙin jahilci, akramakallah, wallahi ina da
Malam, daga cikin wani abu na mutuwar zuciya da ya samu, za ga za su kai 'ya'yansu waɗannan mutane marasa tarbiyya, a lokacin da makarantun da suke Islamic oriented schools din yanzu suna da wasu tsarika ma da sun fi waɗancan.
Eh, yana. Kwarai da gaske.
Kuma su cire kuɗi masu yawa su ba su. Amma nan an zo na magana addini, sai ga mutum na tada kayan baya, kuma wani ma kare da yake kiwo gidansa, malam, abincin da yake ba karen nan ya fi kuɗin islamiyya da yake biya.
Ina. Ai baya ga nan ma sukan ce da Allah yaran nan sun dame ku, kai su islamiyya koma huta.
Kenan islamiyyar malam lura
Ƙwarai, ai islamiyyar kwandon shara ne a wurinsu, shi yasa ba su zuwa ko'ina. Ko ka san akwai wanda na samu labari aka zo wai ana masa bishara yakka ta haddace mace haddace Qur'ani, ai wannan extremism ne. To me za ka yi wannan mutane ta haddace Qur'ani, physics din fa, Haddace Qur'ani wai ai zai kawo ta'addanci, kuma su za su suna yi masa mulke ka. Irin waɗannan ƙazaman waɗanda malaman nan duniyar da kuke ji kun sani sun sani. Alhamdulillah, ba alfahari muke ba, mun sha faɗa za mu iya riƙe abin da kuke da shi, ba za ku iya riƙe namu ba.
Allah ya tara mana kowane alkhairi, alhamdulillah. Saboda haka ya ne wannan musiba ce. Akwai wanda na samu labari ya kai 'yarsa makaranta, irin makarantun nan na gwamnati da masu zaman kansu, ana biyan kuɗaɗe maɗuɗai. Sai aka ce wance fa tana bin maza, ce babu komai, tana da cin jarrabawa. Aina aina tana cin jarrabawa, shi abin da ya dame shi. To ba zai yiwu mu zura ido, muna da ƙuruciya da lokaci da dukiya da dabara da hikima, a ce ba ku fito kan wannan aiki ba. Mu yi daidai iyawanmu, Allah ya ga mun riga mun gabatar da uzuri gaba gare shi. Laifi ne duk wani da'iya mai kira zuwa ga Allah ya ɗauka ba shi da ta cewa a rayuwar zamani. Kai ke da ta cewa, kai da kake da alkitabu sunna, zamanin ka sani. Bai kamata a ce horizon ɗinka na rayuwa, wato ina nufin ufuk, sasanninka a toshe ba, don kai ke da komai.
Gashi malam, a dunkule wani sako kake da shi?
Saƙon a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda. Mu dai koma kan wancan ayar. Allah ya ce ainihin ranar da mutum zai gudu ya bar ainihin ɗan uwan shi. To me duka ne ke magana? Saƙona mu shirya mu kalli wannan ayar ta zame mana izina. Ran da zan gudu ban ɗan uwana, eh, mamata, eh, uwa ubana, eh, matata ta aure, eh, ƴaƴana. Wace rana ce? Ita ce yawmal qiyama. Alqahtani ce yawmal qiyamati law alimta bi sharrihi la fararta min waladin wa min awtani, yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawli wa tashibu minhu mafariqul wildani. Randa kan yaro ke tsatsafo da furfura saboda tsoro. Saƙona kenan, mu tuna ranar, mu kiyaye. Sannan malamai su ji tsoron Allah, su ringa gaya wa mutane haƙiƙanin gaskiya. Magana kita da magana, an samu wani ƙasar jiya, wasu na cewa wai ahlus sunna ma akwai gulatu, wai ahlus sunna akwai masu murna da kashe sahaba, da kashe wato iyalan gidan Annabi. Wannan ƙarya ne. Wannan ahlus sunna ba tsantsa, wannan ana kiran su annawasibu. Masu kiran kansu malamai su bambanci tsakanin annawasib da ahlus sunna. Kar ku yi mutane tadlisi wajen karatu. Sannan masu 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah.
Ga malam, haƙuri kaɗan kafin ka shiga ɓangaren 'yan kasuwa. Akwai abin da ya ta yawo a kafafen sadarwa tsakanin nan na ɓangaren halasta abin da ya shafi kiɗa da waƙa, da nuna cewa duk mutumin da baya sauraron su ma ya zalunci kansa ko ya cuci kansa. Me za ka ce game da
A shi wannan shine azzalumin kanshi da kanshi ai. Domin akwai zamanin da mutum da sunan malamai zai zo ya ci wanda baya sauraron kiɗa ya zalunci kanshi. Ai shine dai azzalumin kanshi da kanshi. Mu bar magana annabin mu, mu koma kan ra'ayinka. Magana fanɗararriya, murɗaɗɗiya, bauɗaɗɗa, mara hikima, duniyar hankali ma ta watsi da magana ka. Balantana duniyar karatu. Ka faɗi abin da za ka faɗa, ai masu hankali kake magana ai. Saboda haka wancan magana ce ta shirme, bata gino akan ilimi ba. Ɗaya.
Kana magana 'yan kasuwa ta kai.
Eh, 'yan kasuwa su ji tsoron Allah. Hawa da farashi, abin da ke jawo daga farashin kaya, na faɗa wata ran, dalilai guda bakwai ne ke sa daga farashin kaya ba gaira ba dalili, saboda ana son a yi kuɗi. Ɗaya kenan. Rahama kusan ta yi karanci a cikin zukata. Na uku, sannan ƙarancin wa'azzuka. Na huɗu, da kuma jahilci da kuma rashin kafa doka. Dukiyar da kayan da ka ɓoye don ka kuntata ma al'umma, ƙarƙari ka samu kuɗi, ka samu miliyan 1000 a Kaduna, ta kuma sai me? Sai ka mutu, ga lahira. A dalilin kuntatawarka wani ya kasa ci, ya kasa ibada. Me za ka gaya wa Allah? Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah saka alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
So jama'a masu kallon mu, insha Allah ta'ala a nan za mu dasa aya. Muna fatan in Allah ya yarda a lokuta na gaba za mu nemi malam akan wasu abubuwan waɗanda za su ƙara amfanar da mu da al'umma baki ɗaya, domin ganin an gudu tare kuma an tsira tare. Allah ta'ala ya sa mu dace kuma ya haɗa mu cikin rahamarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.